Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wai yanzu ma ta ina ma zan fita ne? In ni nan wajen yaron nan bashin da na karɓar masa ma yayi yawa mai kudu. Daman wannan hanyar ma wajen wata 3 ma na binta. Yanzu nan ma idan na ba ma bashi ake bi. Wannan wace irin cikin halin rayuwa muke? Wannan wace irin rayuwa? Wai mutum ya tashi da 'ya'yansa, abin da zai ci ma ya dinga masa wahala.
Lokaci yayi kawai, kuɗi na da wannan zo ka bani kawai, yanzu nan zaka ban kuɗi.
To yanzu yaro kawai shikenan, ni da gidana ba za ka yi min sallama ba, kawai sai in ganka a kaina.
A'a, kai ka so haka.
To duk abin da za ka yi kai, zan ɗau babu in baka ne.
Kai ka so wannan, duk abin da na ɗauka in na ce zan yi zan yi, saboda haƙina ne, kuɗi na ne fa, ɗauka ne na baka. kai ka so haka.
To ba police station ba, ka kai ni kotu.
Haka ka faɗa, yanzu nake so ka bani kawai.
Yanzu kai mun uzuri, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri, zan baka kuɗinka insha Allah. Ka zo rana ita yau zan baka kuɗinka.
Haka ce?
Eh.
To na baka rana ita yau.
Na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, dan soyayyar da kake wa Annabi Muhammadu, wannan hali da muke ciki na cikin matsi, Allah ka fitar da mu. Dan soyayyar da kake wa shugaba jagaba shamaki a babban fada na Abubakar dan Adana na Mustafa miji Isra'il, Allah duk wanda yake cikin wani hali na matsi, Allah ka yaye masa dan alfarmar Annabi Muhammadu. Kai, na samu hanya, ba za in zo mutane.